Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Matasa a 360 tare da ni Hafsat Usman. Shirin matasa dai a kullum shirin ne da yake ƙoƙarin wayar da kan matasa ta hanyar faɗakar da su mahimmancin su ga ci gaban al'umma. To a yau ga mu a jihar Sokoto, inda za mu samu tattaunawa da matasan wannan gari don fahimtar yadda suke gudanar da rayuwarsu na yau da kullum, don mu haɓaka zaman lafiya da kuma fahimtar juna a tsakaninmu gabaki ɗaya. A inda za mu kawo muku fannonin da muka saba kawo muku a shirin Matasa a 360 daga wannan jiha ta Sokoto, kama daga dandalin matasa, nazarin waƙoƙi, kundin rayuwar matasa da ma dai sauransu. A kasance da mu. To masu kallon mu, a dandalin matasa na wannan mako muna tare da matasan nan jihar Sokoto, inda za mu fahimci da suke gudanar da ayyukansu na yau da kullum, abin da ya bambanta su da sauran matasa da kuma yadda suka yi fice a fannoni daban-daban. Ina kuma tare da Binta Musa da kuma Abdul S. Lafiya. Muna farin cikin kasancewa da ku a dandalin matasa na wannan mako. To Malama Binta, ga mu a jihar Sokoto, kuma a duk inda matasa suke ko kuma a duk jihar da suke akwai ɗan bambanci ko kuma akwai abin da suka fi fice a kai. Shin me da me aka san matasan jihar Sokoto?
To matasan Sokoto dai gaskiya suna da ƙoƙari sosai, musamman wajen biɗan ma kansu abin kansu. Zaki gansu mostly suna yawan kasuwanci haka, ba su zauna kurum ba. Wasu su za ga sun ƙare karatu, sun anshi abin gansu, amma aiki ya buwaya su, zaki ga suna ƙoƙarin su samar ma kansu harkar yi, ba su zauna haka nan ba. Wasu na kabu kabu, wasu ma zaki gansu suna sana'o'i iri daban-daban dai haka don dai su samu su kwata ma kansu ƴanci. So musamman dai gaskiya Sokoto, matasan Sokoto suna da ƙoƙari sosai fiye da wasu irin wurare da nake gani, wasu jihohi haka.
To Malam Abdul, wani irin sana'o'i matasa suke a wannan jihar?
Well, gaskiya suna ƙoƙari kamar yadda ita Binta ta yi magana a kai. Inga irin matasan Sokoto suna da wani irin abu da aka ce wannan hakki ne, ko in ce wannan responsibilities ne na wanda zai iya na mutum za ka yi ka kai dependent a kanka, to suna da ƙoƙarin wannan abu. Musamman za ka ga mutum yana da aure, ko in ce mata biyu, sai ka ga yana ƙoƙarin kowane irin sana'a zai iya fada ya shiga ciki, ya tabbatar da cewa lallai bai tafi wurin wani ya abin nan ba, ya roka ba ko wani abu haka. Za ki ga irin yana ana zuwa wurin laborers, irin aikin gini haka, a caɓa da wasu sauransu dai, da irin rini ne ake ce ma abin ne ko menene irin.
Wato ana rini da bugu.
Yauwa, ana rini da bugu a nan garin nan. So kin ga irin zamanin nan na yanzu a samu matashi ko in ce matasa suna ƙoƙarin neman ma kansu hakkinsu, kin ga it's not easy. So irin abubuwan nan muna jin daɗi sosai haka nan.
To duba da irin fannin da matasa suka yi fice, akwai kuma matsaloli da dama da suke damun matasa a kowane jiha. Shin wani irin matsala matasan wannan jiha suke fuskanta?
Well, matsalolin da zan iya ce matasan garin da suke fuskanta, irin jawo su ga jiki da manya ba sa yi sometime. So kaga kin ga zan iya ce yanzu kin ga a ɓangaren matasa, kin ga most of irin matasa na yanzu, abin da ke daɗa burge ni musamman ma na Sokoto, irin zaman lafiya. Don kin san duk abin da zai iya faruwa yanzu a ce ko kuma gari ya samu problem haka, kin ga za a iya ce daga from matasa ne sauransu. To su abin da yake daɗa burge ni, ko in ce nake jin daɗi da matasan Sokoto, irin da shugabannin suka yi masu magana suna ƙoƙarin obeying, su san cewa lallai matasan shugabanninsu ne suka yi masu magana, kuma suna ƙoƙarin catch up. So wannan abun yana ɗan burge ni, ba ɗaya ba ne da sauran jihohi ba, eh, gaskiya.
To Malama Binta, ko za ki ƙara mana akan irin matsalolin da matasan jihar Sokoto suke fuskanta?
So lallai kamar yadda na faɗa ɗazu, matsalolin da ke fuskanta Sokoto, matasan Sokoto, gaskiya sometimes dai haka in kamar ba a ba su gudunmawa haka sosai ba, to suna abin ga A karatun. Idan an ka ce za a ba su ko wani abin ga haka ya kasance ba a ba su ba, to shine nan za ki ga wasu matsaloli na abin ga. Amma mostly yanzu saboda gwamnatin da aka samu tana ƙoƙarin kulawa da makarantansu da komi nasu. Gaskiya babu wani matsala da ke tafiya yanzu a
A jihar Sokoto ba ku kamar irin matsaloli na shaye-shaye da yanda matasa suke shiga irin wannan matsaloli, ba kwa fuskantar wannan matsaloli a jihar nan?
Insha Allah. Gaskiya yanzu da sauƙi sosai. Gaskiya yanzu an samu ci gaba sosai bisa ga abin.
Irin waɗannan matsaloli. So Malam Abdul, wani irin rawa matasa suke taka na wannan jihar don ganin sun taimakawa al'umma gabaki?
Eh to, kamar yadda kika ji na gaya miki, rawan da zan ce za su iya takawa ko in ce suke taka yanzu, neman ma kansu abin kansu. Gaskiya suna ƙoƙari a nan ɓangaren. Sa'annan kamar yadda dai kika ji na gaya miki, shuwagabanni suna jin maganar shuwagabanninsu, da aka ce yi na yi, bari na bari. So gaskiya they are very good in that position.
Kamar yadda ka ce a baya akwai matsalar jawo matasa a jiki ta fannoni da dama. Shin me kake ganin za a iya yi game da haka, kuma me hakan yake haifarwa?
Eh, gaskiya kin san dama babban problem ɗin da ake fuskanta shine rashin aikin yi. Za ki ga irin matasa suna depending a gwamnati ko kuma wani ne a'a. To yanzu kin ga zamanin nan na yanzu ba kamar na jiya ba ne. Kowa yanzu ya riga ya gane cewa to in ban tashi na nema da kaina ba, to babu wanda zai iya abin nan ba. Kuma da shike kuma kin san manya yanda suke. Shuwagabanni sun fi son idan zaka nemi abu ka nuna cewa lallai kana so zaka nema. To idan ya ji he feel zai iya taimaka, sai ya taimaka maka. So na ga abin da ke faruwa ma kenan.
So Malama Binta, yaya magana ilimin mata, musamman ma a ta fannin kimiyya da fasaha? Ki ga mata da dama akwai ƙarancin su a wannan fanni. Shin me kike ganin yake faruwa a wannan fanni na ilimin kimiyya da fasaha tsakanin matan jihar Sokoto?
Gaskiya matan jihar Sokoto suna da ƙoƙari su ma nema ma kansu ilimi sosai, musamman na addini haka da sauransu. Suna da ƙoƙarin neman ma kansu ilimi. Bayan haka kuma da wuya ki ga macen Sokoto haka tana yawo haka ba ta yi aure ba. Da sun kammala karatunsu za ki ga ƙoƙarinsu dai su ga cewa sun je gidan mazajensu. So ba su da wani rayuwa wanda yake za a abun gansu.
So Malam Abdul, kamar yadda ka ce akwai zaman lafiya tsakanin al'umman wannan jiha. Shin wani irin rawa matasa suke ƙara takawa wajen ganin su ma sun ba da tasu gudunmawar a wannan fanni na zaman lafiya?
To, a dama abin da ke kawo rashin zaman lafiya harkan bambance-bambance ne na irin wannan ba nawa ba ne, wannan nawa ne, wannan. To gaskiya yanzu sun riga sun buɗe ido, gaskiya sun san zaman tare, sun san ya kamata, sun san irin a zo mu zauna. Kamar irin most of matasa na garin nan ko in ce mutane na garin nan, suna fita suna ganin yadda rayuwa ke kasancewa da mutanensu a can. So na ga irin kamar yadda babu bambanci a nan a can, to nan ma na ga suna ƙoƙari sosai yanda ba za a iya samu damuwa ba. So an ɗauki kowa da kowa sun zama ɗaya. Babu wani harkan wai wane ɗan garinmu ne, wannan ba namu ba ne, wannan kabila ne. Although then suna da ikirarin wannan abun. So amma yanzu gaskiya an samu cigaba sosai.
Wato akwai ƙabilu da dama kenan a cikin jihar Sokoto.
Sosai sosai.
Kamar
Irin za ki ga akwai Inyamurai, akwai Yarbawa, akwai irin Nufawa, akwai mutane dai kabilu dai da yawa dai a gari.
To Malama Binta, a wani irin shawara zaki ba wa matasa?
Shawaran da zan ba su shine, zan iya ba su shine su ci gaba da yadda suke abin ga, suke kula da kansu da kuma suna biɗan ma kansu, su ci gaba su ma fi ga yadda suke yanzu, su fi haka nan ƙoƙari. Saboda ina jin daɗin yadda rayuwarsu ke tafiya da kuma irin shaye-shayen nan babu dai, in short dai yanzu dai komi ya zama abin ga. So ina ba da shawarar cewa su ci gaba da haka, sannan kuma da neman ma kansu a abin gansu don su kare ma kansu abin gan.
Haƙƙinsu da na al'umma ma gabaki ɗaya.
Eh, insha Allah.
To Malam Abdul, daga ƙarshe kuma wani saƙo kake da shi ga matasa da al'umma gabaki ɗaya?
Well, saƙon da nake da shi shine kawai a daidan lokacin da ya kamata ka yi abu, ka yi shi, musamman ma na alkhairi ne, in ka yi shi to insha Allahu za ka samu nasara kamar yadda ya kamata. Da so shi ne maganan da ke faruwa.
Za mu suka ƙara mana haske game da fannin ilimi a wannan jihar ta Sokoto.
Well, kin ga zan iya ce gaskiya yanzu matasa yanzu sun fara gane cewa ilimin nan fa jigo ne na rayuwa. Yanzu sun riga sun fahimci cewa lallai in ba wai ka je ka nemi ilimin nan ba, to akwai matsala zuwa gaba. So matasa sun yi riga sun yunkura yanzu sosai, sun sa kafan dama sosai yanzu a cikin harkar neman ilimi a Sokoto, kuma gaskiya an samu nasara sosai. Dama abin da ke kawo irin harkar ɗauke-ɗauke da irin snatching abubuwa a hannun mutane dama rashin ilimin nan ne yawa na matasa haka.
Irin dai matsaloli na matasa.
To thank God yanzu komai an riga an resolving, kuma insha Allahu ba haka ba zai sake faruwa ba, kuma an riga an ci gaba kenan. Eh.
To daga ƙarshe me za ka gaya wa matasa gaba ki?
Well, matasa abin da zan iya gaya musu shine kamar yadda suka gane cewa an samu sauyin lokaci. So ci gaba da jajircewa a ga cewa to komai ya riga ya tafi yanda ake so as usual.
To mun gode ƙwarai da gaske da irin gudunmawar da kuka ba wa wannan fili na dandalin matasa na wannan mako, da fatan kuma idan muka ƙara zuwa wannan jiha za ku karɓe mu kamar da kuka karɓe mu wannan karan.
Insha Allah.
Insha Allah.
To masu kallon mu, dandalin matasa a 360 kenan na wannan mako, da fatan an ji kuma za a yi amfani da abubuwan da aka ji wajen ganin an taimaka wa kai da kuma al'umma gabaki ɗaya. Ci gaba da kallon shirin matasa a 360.
Amma asali gaskiya dalilin da ya sa na shiga waƙa domin na ɗauki na biyun wanda yake sana'a ce.
Murna muke biki na auren ku ne, ango da amarya lokacin naku ne, hakurin zama na tare shi za ku yi amarya. Murna muke biki na auren ku ne, ango da amarya lokacin naku ne, hakurin zama na tare shi za ku yi amarya.
Salamu alaikum jama'a. Da farko dai sunana Habiba Ɗanjuma Manga. An haife ni a garin Zuru a jihar Kebbi a shekara ta 1989 a Disamba. Ni ya ce ga Late Abdullahi Ɗanjuma Manga tare da mahaifiyata Malama Amina Ɗanjuma Manga. Na yi primary school ɗina a Federal Science and Technical College Zuru Staff School. Daga nan na shiga JSS, sai na shiga kuma SSCE a nan Federal Science and Technical College Zuru. Duk nan dai na kammala SSCN. So kafin dai result ya fito na SSCN, na ɗan yi diploma in computer 6 months. A fannin karatu iya nan na tsaya. Ta aikin hannu kuma na ɗan iya ɗinki da sauransu. To, waƙa dai sana'a ce, sha'awa ce. Na fara waƙa a 2010, a nan kuma cikin jihar Kebbi na fara. Amma asali gaskiya dalilin da ya sa na shiga waƙa domin na ɗauki na biyun wanda yake sana'a ce. Ban shige shi domin sha'awa ba, sai daga baya dai sai na ɗauki sha'awa a cikin shi. Na shige shi sabida wasu 'yan matsaloli na yau da kullum wanda yake kuma na ga hanya ce da za ta tallafa min a maimakon in ɗauki wata hanya daban, sai na shiga sana'ar waƙa. To da farko dai a fannin waƙa ba waƙa na fara ba. Na fara ne da jingle, ma'ana tallace-tallace na gidajen TV da gidan rediyo. Daga wannan kuma ban koyi wata ɗaya ba sai na ɗauki waƙa. Kuma gaskiya ba koya na yi ba. Haka shi ma jingle ɗin ba koya na yi ba. Na fito dai wata rana ne kawai a inda nake ɗan aiki bayan na yi kwamfutan, an ɗauke ni aiki a computer operator a wani ɗan ƙaramin business center. So daga nan babu wuta haka muna zaune, sai ga wani wanda yake shi mawaƙi ne, sai wasu suka taho talla na maganin gargajiya. Sai yake ce min ga wasu nan sun zo talla.
Kuma ina son duk abin da suka ce ki ce za ki iya. Na ce menene? Ya ce ki je dai kawai ki jaraba ki ji. To da na je sai suka nuna min cewa littafi ne za a karanta don sun riga sun rubuta. Sai suka ce ga yadda suke son shi, ma'ana sunan abun talla. Na ce to ba laifi, da yake ni ma dai tunda surutu ce kuma an riga an rubuta zan iya. Amma ban taɓa shiga studio ba gaskiya sai wannan ranar. Daga lokacin da ya bani na shiga na yi voice out ɗin na jingle, suka sallame ni, sai na ga a lallai fa ashe abin yana ɗan da ƙaruwa. Kuma sai na ga kamar ma zai fi wannan business center ɗin da nake yi. Kaɗan kaɗan ina ɗan business center ina kuma zuwa studio, amma kuma as in jingle producer ba as mawaƙiya ba. So daga haka nan an ka ɗau wata ɗaya zuwa biyu, sai shi wannan wanda ya kira ni ya ce in fara da wa'annan jingle ɗin. Sai ya ce to ya kuma fa yi wani abu wanda ake ce ma waƙa, ko zan iya saka anshi? Na ce to mene anshi? Kuma ya ce taho mu je in nuna miki. Na shiga studio kuma sai ya ce to ga inda za ki riƙe, wannan shine mic, wannan shine earpiece, idan kai magana zai shiga wurin kwamfuta za a yi editing. So ga yadda za ki bari ki ji abin da na faɗa, duk abin da na faɗa shi za ki faɗa ke ma. Na ce to ba laifi, kuma waƙar aure ce yayi, sai na sa mai anshi shi kenan. Daga nan sai na fara waƙa ni ma nawa na kaina.
Eh. To, Baba Malami Auki, ban ga kun tashi ba fa. Allah ya ji kan rai.
To waƙoƙi dai ga mace zan ce kowane iri za ta iya yi. Don mafi yawa mu mata ana kan rubuta mana mu rera. Akwai wata kuma wacce idan Allah ya ba ta fahimta za ta iya rubutawa da kanta. Ina na soyayya, ina na siyasa, ina na zanen suna, ina na naɗin sarauta, ina na aure. Amma gaskiya waɗanda na fi yawan yi su ne na aure da sarauta da zanen suna da siyasa. So shi na soyayyan tun da kin ga nan cikin jihar Kebbi ba mu samu kafaffen ma'ana ma'aikatar fim ba, balle in ce zan riƙa yi na soyayya ana yaɗawa ba. Kawai just of recent ne ma an ka fara Equity FM, sai suka nema to da Allah mu ma mu riƙa ba da waƙoƙin mu amma na soyayya. Tunda kin ga na siyasa ta iya yiwuwa wannan fatin kaiwa wancan fatin kuma ita ce ta ce idan ka kai na siyasa sai ya zama matsala. So sai suka ce mu riƙa yi musu ko da baiti irin biyu uku mu ba su dan su dan saka, ko da na gidan TV gidan rediyon ne mu waƙe ko namu na san ranmu mai sai mu ba su. So daga lokacin sai na ɗan fara yin na soyayya kaɗan kaɗan ina ɗan ba su. Mafi yawanci na fi rubutawa sabida na aure ne. Na aure ko baya da wani wahala kamar na siyasa. Amma na siyasa idan kana so mutane su fahimci abin da kake, kinga kuma ni ba Bahausa ba ce. Sannan waƙan nan ba koya na yi ba. So na fi son sai in nemo wanda ya fi ni harafin Hausa mai kyau sannan kuma da kalamai masu daɗi. Dan ni a waƙoƙina bana irin zamba ko wani zagi da sauransu. Na fi yin yabo cikin waƙoƙina. So sai in nemo wani abokina sai ya rubuta mun, ni zan fidda karin waƙan iyaka shi sai ya rubuta min 'yan baitoci ƙalilan, sauran kuma sai in ƙarasa. Gaskiya waƙa wanda ka fi so shine wanda ya fi baka kuɗi, shi ka fi so. Haka waƙa take. Idan kika fita kika yi performance ko kuma baki yi performance ɗin ba dai aka dai sallame ki da kuɗi mai yawa to za ki fi son shi. Amma idan kuma kika yi ƙila ta soyayya ce to za ki ce shi ma ɗin kina son shi. Ni duka waƙoƙi na ƙalilan ne bana so, duk sauran ina so. Tam. Ga angwaye da amare, he angwaye da amare. Safina ce amaryar Kasan an yi aure, Rafi'a kuma amaryar Mansur muna ta murna. Wannan shine chorus ɗin kenan.
To, ga mawaƙiyar mu nan Habiba Anti Maliya ko? Ko Anti Maliya sai ta malale. To Allah wanda bai da kuɗi ya zo ya same ni ina.
A kowace sana'a dama akwai matsala akwai kuma sa'a. To dama idan dai ka samu matsala a harkar waƙa ƙila irin wannan ne wanda ba a gayyace ka ba. Ba mutum ma'ana ya nemi lambar ka ya ce yana son ka mai waƙa ba. Kai kai gadan gadan. To kin ga kuwa abu ne wanda dole sai kin bi steps. Wani ma in kika tafi ƙila ba dama ki same shi ba. So zan iya tunawa na taɓa yi wa wani kwamishina waƙa yana Sokoto. Da na yi masa waƙan sai wani ɗan Sokoton ya ce zai min jagoranci domin in gane shi.
To gaskiya da na tafi wurin nan ina ganin kwana na 3 amma ban gan shi ba. Sai dai abin da ya biyo baya, bayan na kai wurin sati ɗaya da dawowa gida, sai PN nashi sai aka ba shi lambata, sai ya kira ni. Sai ya bani haƙuri, ya ce da Allah in yi haƙuri bisa ga abin da ya faru, domin su ba su san da zuwan nawa ba. Shi wancan ashe ƙarya ne ma yake musu. Dan gane a office ɗin, amma ashe sai an bi steps, ni kuwa ban sani ba. So sai kawai ya ce in turo mai account number ta, sai ya ɗan saka mun abin da ya sawwaka. Sai na tura mai. To kinga kenan daga wancan bakin cikin da na samu, kinga kuɗin da ya turo mun sai na ji sauƙi. Dan na ma tafi da abokiyar aiki na, ita ma ɗin dai labari na bata, tunda kinga ba a sallame ni ba. Amma da ya turo min sai na samu, ita ma na ce mata gashi, ta yi haƙuri ga yadda abin ya kasance. Nasarori suna da yawa a harkar waƙa. Yanzu shekara wurin nawa zan ce 6. Da shi nake ci yanzu, da shi nake sha, da shi nake sutura. Da shi kuma nake tunanin Allah ya yarda zan yi karatu. A sana'ar waƙa na siya abubuwa ban san iyaka ba. Ina da ƙadarori da na ajiye a sana'ar waƙa, wanda kuma ban taɓa tunanin zan yi haka nan ba. Do ba sana'ar waƙa ita kaɗai nake yi ba, ina ɗan NGOs idan suka kama. So amma dai akwai abin da na sayi musamman na ce wannan dai na waƙa ne, kuma yana nan na ajiye shi. Da kullum idan na kalle shi sai in tuna sana'ar waƙa. Su ma NGOs ɗin akwai wanda na saya sai in ce wannan na NGO ne. Waƙa tana tallafawa matasa maza da mata. Kin ga za ya hana miki neman maza da sauransu. Kai kuma namiji zai hana maka ganin abun wani ka saka rai, ma'ana sata. Idan har kana yin shi kuma bisa kan tsari, to insha Allahu duk abin da ka riƙe Allah za ka ga nasara a cikin shi. Duk abin da dai nake so mutum idan zai yi, ya riƙe Allah, sannan ya riƙe gaskiya, banda cin amana. Kar ka tafi wai dan kana mawaƙi ka je wurin wani ya san wani mawaƙi ka kushe shi, bai dace ba. Dan idan ka kushe shi, kai ma yadda ka kushe shi haka gobe kai ma wani zai kushe ka. Amma in ka riƙe gaskiya da riƙon amana, sana'a a duk inda take za a kira ka. Akwai wani buri da ya wuce mace gidan aure? Ni ba ni da wani buri da ya wuce yanzu in ganni a gidan aure da mijina da 'ya'yana. To, ina so Allah ya ƙara ɗaukaka ni, ya ƙara min zaƙin murya, ya ƙara min fasaha, ya ƙara min masoya.
To a lokacin da dai na fara wannan zanen motocin, na fara shi ne ba wai don na ga wani yana yi ba, kuma ba na koya ba ne. Sunana Bashar Aliyu. An haife ni a jihar Sokoto, shiyar Runjin Sambo. Kuma cikin ikon Allah, tun ina firamare na tsinci kaina a cikin wannan harka ta zane-zanen motoci. Daga nan ne kuma har zuwa dai sakandare ina wannan harkar. To a lokacin da dai na fara wannan zanen motocin, na fara shi ne ba wai don na ga wani yana yi ba, kuma ba na koya ba ne. Baiwa ce kawai daga Allah. Eh, kawai a cikin ƙwaƙwalwata ne nake ƙirƙirar mota kuma na zana ta ko kuma na yi ta, wato na yi modeling ɗinta. Cikin ikon Allah kuma ba tare da na ƙirƙira ba, da na aje fefa a gabana, nakan zana mota ba tare da sai na ƙirƙira ta ba. Kuma ta fito mota da an gane ta kuma za a ce lallai ta yi kyau sosai. To aƙalla yanzu gaskiya daga 2007 zuwa yanzu na zana kusan mota 800 da wani abu. Kuma har yanzu ina kan zanen su, kuma har yanzu ma ko kuma na ce har gobe bana jin cewa ƙwaƙwalwata za ta gaza ƙirƙirar mota kuma na zana ta. Wannan baiwa tana da muhimmanci sosai, musamman ga matasa ire-irenmu, kuma akwai ire-irenmu da yawa masu irin wannan baiwar. Kuma ina kira ga dukkan mai wata baiwa irin wannan tawa ko makamanciyarta, wato da ya kasance mai haƙuri kuma mai juriya wurin neman ganin cewa ya samu ci gaba, ya ci amfanin baiwarsa.
Kuma baiwarsa ta amfani jiharsa da ma ƙasarsa baki ɗaya da dukkan duniya ma baki ɗaya. Eh, idan na zana zane-zane na tun a lokacin, duk da cewa idan na zana ba wai nakan samu kuɗi ba ne, kamar ina ƙara training ɗin kaina ne. Ya kasance ko da yaushe ina zana su kuma ina ajiyewa. Idan na ɗauko wa'inda na yi a can baya, zan ga cewa a halin da ake ciki yanzu na samu ci gaba, saboda zan ga bambanci wa'yancan da na yi farko da wa'inda na yi yanzu. Ban je ko ina neman ƙarin ilimi game da harkar zanen ba, kuma abin da ke haifar da ci gaban a zanen yi kullum shi ke haifar da wannan ci gaban. Idan ya kasance ina yi kullum, hannuna yakan gwane kuma ƙwaƙwalwata takan waye da ganin cewa ya kamata yanda nake yi a da yanzu a samu wani bambanci, ya zama motocin sun zo a zamanance kamar yadda ake yin na zamani. Eh, ina ɗaukan basira ta ne a matsayin kaina, kuma nakan duba na ga waɗanne motoci ne aka fi yayi, ya ake zayyana irinsu. Sai na duba na ga irin motocin da ake yayi, ni ma sai na zo na bi yayi domin ganin cewa ni ma na zana kuma sun yi kyau daidai yadda yayi ke tafiya. Eh, hakan yana da muhimmanci sosai a gare ni, kuma ya zama abin alfahari a gare ni da ma jihata gaba ɗaya, ko kuma na ce da ƙasata gaba ɗaya. Duk da kasancewar cewa na san ire-ire na ba su wannan aikin, ko kuma na ce a ƙasata ba a amfani da zane domin a ƙera shi. Kuma babu wani kamfani da zan iya tafiya na gabatar da zane na domin su yi amfani da wannan zanen su ƙera shi. Duk da hakan bai sa na yi ƙasa a gwiwa ba, na ci gaba da zane na saboda ganin cewa duniya tana amfani da zane, ko kuma na ce ma kusan komai sai an yi zane ake yin sa. Eh to, wasu gaskiya suna ma ƙoƙarin daƙushe ni a cikin lokacin da nake ƙoƙarin ganin cewa ni na samu ci gaba. Wasu ma sukan ce ai ba haka ake zanen motocin ba yanda nake yin su. Wasu kuma sukan ce ai ko na yi waɗannan abubuwan aikin banza ne, ba zan samu wato ainihin nasara ba. Kuma zan iya cewa kuma a gidanmu da yawa 'yan uwana sun bani ƙwarin gwiwa kuma sun goyi bayana akan wannan aikin da nake yi. Kuma haɗuwata da Jelani Aliyu, wato senior creator na GMC, ya ƙara min ƙwarin gwiwa sosai wurin wato ainihin idan na nuna masa zane na yakan yaba kuma ya ce ya yi kyau sosai. Shi ke ƙara min ƙwarin gwiwa na ga wato na ƙara samun ƙwazo wajen yin zane-zane na. Eh to, komai yana da kyau idan ko da Allah ya baka baiwa, ya kasance ka nemi ilimi akan irin wannan baiwar da Allah ya baka. Yana da kyau ya zan cewa na samu karatu na wato automobile design. Yana da kyau a ce na je na karanci wannan abin domin na ƙara samun ilimi a kansa kuma na amfani jihata da ƙasata baki ɗaya. Na tsaya a matakin karatu na wato secondary, kuma daga nan gaskiya Allah bai ƙaddari dai na ƙara ba gaba ba. Da yake ni damuwata, wato na fi ra'ayi ko kuma na ce na fi shauƙi a cikin harka ta zane. Eh, na tabbatar da a ce na samu ɗorawa sama ga secondary, wato zan ƙara wato ƙarin samun ci gaba ga harkata ta zane. Duk da dai cewa ko na ƙara gaba a wurin karatun, idan dai ina son na je na karanci wannan abin a ƙasar waje, to kowane irin karatu ne na yi, dole sai na dawo baya na yi karatu na wato shi automobile design ɗin. Amma dai na san cewa shi wancan karatun da na yi zai taimaka min wurin yin wancan karatun. Kuma dai wannan hukunci ne na Allah, Allah bai ƙaddaro da haka ba. To, na haɗu da matsaloli gaskiya da dama a wurin harkar zane-zane na. Matsala ta rashin kuɗi da kuma matsala ta mutane. A duk lokacin da wani ya ga ina ƙoƙarin ganin cewa ina harkokina, shi kuma yana ƙoƙarin ganin cewa ya daƙushe ni. Na haɗu da matsaloli kuma wajen neman ganin cewa na samu ci gaba ga wanga zanen da nake yi wurin tafiyar ƙasa.
Kusan tsawon shekara 5 daga nan ina tashi har zuwa Gawon Nama ƙasa domin na je internet cafe na duba an turo min saƙo ko ba a tura ba. Kuma kullum sai na je. Na saba zuwa ma ba zan samu tun ban ma samu wani abin kari haka ba, in taka ƙasa in je in duba kuma ya zan ba a tura saƙon ba. Hakan kuma duk bai sa na kasa ba. Dan na sha tuntuɓar kamfunan motoci cewa ni ɗan ƙasa kaza ne, jiha kaza, ina zane-zanen motoci, ina son su ɗauke ni aiki. To daga baya dai haɗuwa ta da Jelani ne ya wayar da ni cewa ba aiki zan samu ba kai tsaye. Ya zan dole sai na bi ta hanya ta karatu. Wato cewa gwamnati ta ɗauki nauyina in je in yi karatu. Kuma cikin ikon Allah ta ƙarƙashinsa na samu haɗuwa da mai girma gwamna, kuma ya yi min alƙawalin scholarship. Kuma na yi godiya kuma ina godiya ga gwamnan jihar Sokoto sosai da irin ƙoƙarin da yake yi wurin tallafawa matasa ire-iren mu. Eh to, na samu nasarori gaskiya sosai na ci gaba wurin zane na. Yanda nake yi farko a yanzu ba haka ba ne, na samu ci gaba. Kuma a can da inda na fito ba na yin modeling, wato ba ni yin irin waƴanga ƙananan motocin da nake yi, sai dai zane kawai. A 2012 ne na fara yin modeling, kuma a nan ne na tabbatar cewa na samu ci gaba. Kuma har a yanzu ma ɗin waƴannan da na yi modeling, ina ganin cewa zan iya yin wasu waƴanda yake sun fi waƴannan da na yi, in sha Allah. Eh, sanadiyar ma in fara zanen tun ainihi, motar da na fara zana ta farko wadda na samu suna Sky, da niyyar zan ƙera ta ne. Kuma a lokacin da yanayi na rayuwa ya sa ban samu wannan damar ba, sai na ci gaba da yin zanen kawai. Amma na zana ta ne da niyyar zan ƙera ta, kuma ƙira mai kyau a shiga ya zan za ta kai mutum duk inda yake buƙata. Eh, akwai waƴanda yake sun fi burge ni sosai, kamar waƴanda na nuna muku, daga cikinsu gaskiya akwai waƴanda yake sun fi burge ni. Su ne latest ɗin da kamar na tato a cikin design ɗina na fito da su. Kuma cikin waƴanda na yi modeling, wannan jet da na yi ita ce ta fi bani sha'awa sosai saboda na yi ta, na yi mata interior da totur ɗinta da clutch da komai da gear. Duk na fitar mata wani abu da ake fitarwa mota. Ita ta fi burge ni a cikin motocin da na fi so. Eh to, ina kira ga al'umma da duk lokacin da Allah ya fitar da wani wanda yake yana da baiwa, kada a tsane shi ko kuma a ga mashiririci ne, bai san abin da yake yi ba. Ita harka ta baiwa irin wannan, duk wanda ke yin ta za ka gan shi kamar mashiririci, kuma za ka gan shi dai ga dai shi nan ban san dai yadda zan misalta shi ba. Za ka iya ka yi masa kallon reni, sai daga baya kuma ka ga ba haka ba ne. Ina kira ga matasa da su riƙa ƙwazo wurin ganin cewa baiwar da Allah ya ba su, sun samu, wato ainihin ganin cewa sun samu damar cin nasara a kan wannan baiwar da Allah ya ba su. Su kuma al'umma su kasance masu ƙarfafawa mutanen da ke da baiwa wurin ganin cewa sun samu ci gaba domin har su ci gabansu ne. A buri na shine, ko kuma na ce ya fara cika, ganin cewa na je na karanci wannan automobile designs ɗin, wato kuma ya kasance bayan na karance sa, na samu aiki, ko kuma karatun da na yi ya amfani ƙasata da ni kaina kuma da duniya baki ɗaya. Eh to, suna da yawa gaskiya. Ba zan iya tantance wanda na fi son a ce na yi aiki a cikinsa ba. Kowane kamfani ya danganta daga yanayin ƙirarsa. Kuma a cikin zane na akwai motocin da ina tunanin kowane kamfani na tsakalo daga cikin kamfuna. Amma dai shi kamfanin, wato GMC shine dai kamar General Motors, kuma a faɗin duniya shine babban kamfani. Kuma suke da senior creator, wato Jelani Aliyu. Kuma ina sha'awar kamfanin gaskiya sosai, duk da cewa ba lallai ne sai na yi aiki a cikinsa ba. Eh, ko da kuma irin kamfanin da ƙasata ta fi so, Wato Innoson. Shi ma yana burge ni saboda na ji daɗin ganin cewa ƙasata ita ma ta ƙera mota kuma har an ma fara hawan su a cikin ƙasar. Eh, yana da kyau haka nan ya kasance cewa mun haɗa kanmu, kamar akwai wani Abubakar da ke Kano, akwai kuma wato wani Suleiman da ke Katsina, da shi Jelani Aliyu ya taɓa haɗa mu, kuma har yanzu muna kan hulɗa. Sannan kuma muna kan shirin yin wani project na wata mota da muke son mu haɗu mu uku ya kasance mun yi ta. Shi ma wannan Mozambique ɗin da kika ce, da yake duk da cewa dai ban da contact da shi, shi ma yana da kyau ya kasance cewa mun haɗu kuma mun haɗa hulɗa tsakaninmu saboda ƙara wa junanmu ƙarfin gwiwa.
Abin da yana damun matasanmu a yanzu shine rashin aiki.
Gaskiya a yanzu zan ce ma an gurɓata. Mu matasa ba a shirye muke ba. Ba wai ba wadda su ba su da ƙwazo ba, ba wai ba wadda suke shiri ba cewa su ma ya kamata a ja da su. Amma akasari matasanmu gaskiya ba a shirye muke ba. Kuma ababen da muke yakan karya wa wannan mutanen gwiwa a ja da mu. Kuma abu ne biyu kuma akwai kwaɗayi. Inda matasa sun sa kwaɗayi, lokacin su ba su sa kwaɗayi ba, ci gaba suka sa gaba. Amma a yanzu an sa kwaɗayi ne, mutum kawai na son ₦1,000, naira miliyan 1 shikenan sai ya shiru. Ba zai sake wani abu ba, ko da ya taso ma iya ƙwazo, iya so ya ga cewa an sa matasa a cikin harkan gwamnati, aka dan ja shi a gefe, aka dan bashi dan wani abu, shikenan. Kuma ba haɗin kai, kuma ba yadda za a yi ka ce kai kaɗai za ka yi gini. Dole akwai wanda zai kama dutse, akwai wanda zai kama ƙasa, akwai wanda zai kama ruwa.
Sunana Mila Shingu, ni ƙofa ne a wannan garin Kano. To matsalolin da ke samun matasa a wannan kasanmu, musamman Kano nan, ya haɗu da shaye-shaye da kuma rashin aiki da dai abubuwa da yawa dai. Amma rashin aiki kuma da shaye-shaye da matasa ke yi su ne matsalolin da ke damunsu a wannan kasanmu. Kuma irin hanyoyin da za a magance irin wayannan abubuwan shine samun musu aiki. In dai akwai an samo ma matasan nan aiki, kowa yana da abun hannu wanda zai iya yi, ya tashi da safe ya je ya yi, ya dawo da yamma.
Sana'a ta wankin mota. Gaskiya matasa yanzu suna da rena sana'a. Ba kowanne matashi ba ne zai iya ƙaramar sana'a kamar yadda ka gani dai gani yanzu wankin mota nake. Wasu za ga suna yankan farce, wasu shushaina. Gaskiya matasa yanzu suna da matsala saboda matsalar su rena sana'a. Sai yasa talauci za a ga yayi yawa, kuma yawancin mu laifin mu ne matasa. Ba za mu duba mu ce wai duk gwamnati ce za ta yi mana komai.
Sunana Amfan Rehab Timothy. Ina ga babban damuwa, abin da yana damun matasanmu a yanzu shine rashin aiki. Saboda aka ce akwai wani magana da yi da Turanci, aka ce "An idle man is a devil's workshop." Wanda bai da aiki yana a sheɗan kan amfani da shi. In mutum ya zauna bai da aiki, yana sa youth namu suna tafiya suna wasu abubuwan da bai da kyau, kamar sata da shaye-shaye. Amma idan mutum har ya samu aikin da zai yi, ina fata ba za su samu lokacin da za su je su yi ta sata ko suna shaye-shaye ko suna wasu shashancin da bai kamata ba. In har mutum yana da aiki, zai yi aikin shi, hankalin shi duk zai koma kan aikin shi, ba zai tunanin wani abun da zai kawo damuwa a cikin ƙasa ba.
Sunana Abdullahi Abubakar Zaria. Wato ni a tunanina babban abin da yake damun matasa a wannan lokacin shine wato ainihin rashin samun kula ta ɓangaren wato ainihin gwamnati da kuma kaman abin da ya shafi rashin aikin yi kenan. To wannan abubuwan abun yana damun matasa ba kaɗan ba, shi ke jawo wato ainihin rashin kwanciyar hankali da rikita-rikita. Domin duk lokacin da mutum bai yi karatu ba, sannan kuma ya kasance bai da wani aikin da zai yi ya rinƙa rufa ma kanshi asiri, to a wannan lokacin sai ka ga ya fara tunanin wasu abubuwa wanda ba su dai na daidai ba, sai a ta samun matsaloli daban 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 daban. To a taƙaice ina ganin dai babban abin da yake Cimma samari tuwo a ƙwarya shine na farko dai wasu rashin ilimi, wasu kuma rashin aiki.
Saboda mu matasa mu ne za mu ainihin abin da ake cewa future, next future na wannan yankin. Kamar yadda nake faɗawa abokaina, a yaƙin basasa da aka yi a ƙasar Inyamurai, inda a arewa aka yi wannan yaƙin, to da zai ɗauke mu fiye da shekara 100 ba mu dawo cikin hayyacinmu ba. Amma idan ka je can ƙasashen Inyamurai da kuma mu nan arewa, sai ka ga cewa kamar a ci gaba da ake da ma a can kusa kamar yafi nan. Kuma can an yaƙi wannan yaƙi an kwashe shekara 3 ana yi da dai sauransu dai hakan dai. To wannan na nuni a yanda suke da hazaƙa da ainihin hazaƙa dai na ci gaba da sauransu. So mu muna roƙon ainihin shugabanninmu dole su tallafa mana. Abun bai yiwuwa kawai mu kaɗai hakan nan kawai.
Wato matashi shine ainihin ke da rawan takawa. Saboda duk inda ka ji ake rashin zaman lafiya, ba za ka taɓa ganin ɗan shekara 50 a filin ba. Dole matashi za gani daga 10 zuwa abin da ya 30 da. Don ko ɗan 40 da wuya ka gan shi, sai dai ko shi ya zama mai ba da oda. Amma ba dai shi in ka za ka matasan yara, su dai wa'annan yaran daga 10 ɗin nan abin da ya taso zuwa 30 da kafin 40, za ka cewa su ne suke cikin matsalolin. Na ɗaya za ka matasan mu ne wanda suka rasa ko lokaci karatu, ya kasance sun samu tashin hankali na ko irin a ce irin frustration ko drop out na makaranta. Su ne wanda suka bar makaranta, suka bar karatu, kuma wanda suke shaye-shaye, sai ga cewa su ake samu a cikin harkan wa'annan barna, su ake tsaya ake zuwa a yi musu kamar wani ya je musu wata wa'azi zan ce, ko ya saka musu wata abu a cikin kai, sai ka cewa shi yake kawo mana wannan rigingimu. Akwai abin da na manta ban gaya maka ba, a ƙungiyar mu ta Farka akwai gidan almajirai wanda muke aiki da su hannu da hannu. So mun ga cewa dole mu shigar da su a cikin harkokinmu dan ana amfani da su. ‘Ya'ya ne da kamar iyayen suka ce je ku ga duniya ta ganku. So don haka wani lokaci mutane na amfani da su wajen cimma burinsu. Sai ga an yi bangan siyasa da su, an zo an yi maganar rigingimu a ce 'yan kaza, 'yan kaza, 'yan ƙungiya kaza, duk abin da ke kawo tashin hankali, sai ga cewa da su ake amfani, su ne matasan nan da ake ja. To idan kuma mu janyo su a jiki ba, ba mu janyo 'yan shaye-shayen nan a jiki ba, mu da kanmu a matsayin mu na matasa, saboda yanda za su ji maganar mu ba za su ji maganar babba haka ba. Yanzu matashi ne na zo wajen shi yana shaye-shaye, akwai inda zan bi da shi sai ya fahimce ni, ji magana ta. But idan babba ya zo ba zai kalle shi da wani mahimmanci ba. Kai dai kawai ka riga ka girma, ka yi kuɗi, haka tunanin shi sai ba shi abubuwa da yawa, dan haka ba zai fahimci abin da babban ke faɗa ba. Kuma babban ma wani lokaci ba zai gane ainihin abin da zai wa matashin ya kamo liggarsa ba, don ya gane cewa abin da yake ba shi da kyau.
To masu kallon mu, shirin matasa a 360 kenan na wannan mako, da fatan an ilmantu kuma matasa za su yi amfani da shawarwarin da suka ji wajen ganin sun taimaka wa al'umma da kuma kansu gabaki ɗaya. A madadin shirin matasa a 360 da kuma waɗanda suka taimaka wajen tabbatar da shirin ya iso gare ku, daga nan jihar Sokoto muke cewa sai mako na gaba, Allah sada mu da alkhairinsa.